Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. To, abin da za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo ya haɗa da shigowan wani daga cikin jigajigan malaman Shi'a wanda suke bibiyan wannan shafi na mai albarka, watan babban shafinmu na Sarki Zaki, inda ya shigo yayin da Sheikh Nasir Ado Musa yake gabatar da program ɗin shi tare da sarki, ta yadda da program ɗin zafi ta kai zafi, fafatawa ta kai fafatawa, aka buɗe layin waya, shi ma ya fito domin ya faɗi nashi albarkacin bakin nashi, inda wani daga cikin ɗaliban shi ma Dr. Idris Abdulaziz ɗin shi ma ya shigo aka fafata da shi. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ji yadda ta kaya tsakanin shi Sheikh Nasir da shi wannan malamin Shi'a ɗin da kuma ɗalibin Dr. Idris ɗin, inda kowa ya tofa albarkacin bakin shi, inda hukunci ya rage ga ku masu sauraro, ku za ku yanke hukunci ku ga kuma menene abin da ya kamata. Mu dai kawai abin da muke so da ku, ku biyo mu cikin bidiyon sannan a hankali. Sannan idan wannan shine shigowanku na farkon nan shafi na mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ake buƙata. Muna yi muku fatan alkhairi. Kuma a cikin wannan bidiyon za ku ji menene matsayin wasu daga cikin malaman Shi'a dangane da shi mutuwan watan Idris Abdulaziz, su menene matsayinsu a kai, shin abubuwan da ya musu ɗin nan na cin mutunci da zagi da sauransu, meye suka saka masa da shi, ya tsakaninsu da shi yake? Shi kan Sheikh Nasir tsakanin shi da Idris ɗin, abun da ya musu na taɓa musu mahaifi da yi masa izgili da abubuwa da irin wannan, wanda su a karan kansu ma bai bar su ba, to menene tsakaninsu da shi yanzu? Duka in kun biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ji duka yadda abun ta kaya. Shi kanshi sarki da kansa, idan kun biyo mu cikin wannan bidiyo tsakanin shi da Idris abun da ya faffaru, za ku ji dai menene abun da ta kaya gaba ɗaya.
Ina masa jiya tare da gaisuwa da fatan Allah ya amshi ibadunmu da muka yi na watan Ramadana.
Amin.
Allahumma amin wa iyyakum.
Zai mana zunubanmu.
Amin. Amin ya rabbi.
Gaskiya na kira ne don in yi gaisuwa gare ka, Sarki Zaki, tare da jinjina zuwa ga Malam Nasir Ado da ya zamo ya yi abin da ya dace.
Allah ya taimake ka. Masha Allah.
Bai yi la'akari da abubuwan da shi marigayin ya yi ba, musamman a kansa da mahaifinsa.
Sai na'am.
Ya zo ya yi masa ta'aziyya, wannan ɗin haka ake so. Sarki Zaki, na yi ta'aziyya kuma gare shi duk da na kai shekaru 20 muna sa'insa da shi, ya faɗa in faɗa.
Na'am. Na'am. Me taya a kai? Eh.
Ya sa mun suna mai taya a kai.
Na'am.
Alhamdulillah, ni ban sa masa suna ba.
Na'am.
A kwata-kwata haka dai ya bar duniya ba tare da na sa masa suna ba.
Na'am.
Sannan Sarki Zaki, wasu abubuwan da Malam Nasir yake faɗa duka wasu ni da kunne na na ji su, ba labari aka bayar ba. Zan iya tunawa cewa na masa raddi akan maganar da ya faɗa cewa ba zan yi addu'a ga Shehul Hadi ba. Alhali Shehul Hadi ya rasu ne sanadiyar haɗarin mota, kuma yana cikin karanta Ƙur'ani, kuma a Ƙur'anin yana karanta Suratu Maryam kamar yadda Malam Ibrahim Disina ya faɗa. To amma duk da haka ya ce ni ba zan masa addu'a ba. To wannan na sani cewa kamata dinu tudanu. Abubuwan da ya ta yi wa mutane zai yi wuya a ce ba a samu wasu sun masa ba. Sai dai na gode ma Allah da ya zamo su Malam Nasir ba su kula da wannan ba, suka duba haƙƙi na musulunci. Suka yi ta'aziyya kuma suka ce ba abun murna ba ne don mutum ya rasu. Wannan shine gaskiyar lamari. Mutum ya rasu ba murna a kai. Murnan mutuwa suka ce murnan banza. In yau kai murna wani ya mutu, gobe kai za ka mutu.
A har kullum da ya zamo a mu'amalar da kuka yi da mutum kai ka zalunce shi, gara ya zamo a mu'amalar da kuka yi shi ya zalunce ka. Shi ya zage ka, shi ya ci mutuncinka, a tafiya wurin Allah a haka sai ka nemi hakkinka a wurinsa. So a ƙarshe ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa saɓaninmu da mutum akan aƙida ko fahimta ko matsaya ba zai sa mu mu masa irin abin da ya mana ko na jafa'i ko zagi ko cin mutunci ba. Yau kamar ya dinga yi akan mahaifinsu Sheikh Nasir, to yanzu shi ma fa kaga ya je gunda mahaifinsu Sheikh Nasir ya je.
Sosai. Sosai.
Gobe mu ma za mu je.
Haka ne.
To kaga me amfanin haka din? Duka babu. Muna fatan Allah ya ji kan musulmi da yadda yake. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo haɗin kai tsakanin al'umman musulmi. Ya sa mu gano cewa zage-zage da cin mutunci ba fa namu ba ne, a daidai lokacin da waɗanda ba musulmai ba suka haɗa kansu musulunci suke yaƙa ba tare da sun yi la'akari da wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne ba.
Amin, amin. Mm.
To wannan dai shine na ce to bari in ɗan yi mudakala in tabbatar da cewa lallai wannan ƙoƙari ne, ta'aziyya aka yi, kuma ba a yi la'akari da misali shi abin da ya yi ba.
Mm. Na'am. Haka ne.
Ya yi kurakurai wadda ba mu kaɗai muka ce ya yi kuskure ba, har 'yan uwansa. Dr. Gumi ya ce bayan ya yi mai yabo ya ce yana zagin mutane, haka Dr. Gumi ya ce.
Ah, Dr.
Kuma gaskiya ne yanzu ka
Ahmed Gumi ya fito ya zo wannan magana.
Eh, na ji shi da kunne na, ba labari aka ban ba.
Mm.
So kaga ka yanzu kai ma ka kawo zagin, ya ce mun mai taya a kai tayan nan.
Me taya a kai. Sosai.
Rawani ne na manza Allah, amma kaga ya kira ta da taya.
Taya. Haka ne?
Sannan ya kira ya zage ni, ya taba ce mun wawa jahili.
Mm.
Maimakon ni na rama, ni ban rama ba, cewa ne ransa ya ɓaci ne. Sai na kawo wurin da kuma ya yabe ni, sai na ce to ni na gwammace in ɗauki ɓangaren wurin yabon sama da wurin zagi.
Haka.
So haka rayuwa take, sarki zaki.
Haka ne?
Eh, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Na gode sosai.
Amin.
A gaida mun shi nasa.
Mun gode. Shek mun gode sosai. Ina ko network ɗinsa. Shek ma ya gama.
Shukran jazilan, shukran jazilan.
Na'am. Shek ma Nasir. Kana sauraron?
Na'am. Ya gama jawabi?
Eh, ya gama jawabi.
Eh, na saurari jawabansa.
Na'am.
Kuma jawabai ne wanda gaskiya sun yi daɗi sosai.
Na'am.
Alal haƙiƙa abin da kullum dama muke kira kenan. So musulunci ya nuna tausasawa.
Na'am.
Kuma batun da shi Man Tahir ya gabatar jawabi ne wanda kowa ya sani shi Malam Idris mutum ne mai zagin mutane da cin mutuncinsu. Bai bar mutuncin na kusa da shi ba balle na nesa da shi, kuma duka sun shaida da wannan. Inda a ce muna buƙatar mu tabbatar da wannan ne, bidiyoyi da mu zo da su sun fi 100 na kowa a cikinsu. To amma alhamdulillahi wannan abu ne wanda na nesa da na kusa duk sun tabbatar. Kawai dai mutum ya amfani da zuciyar musulunci, kada ya rama mugunta da mugunta. Amma Allah ya ce waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Idan mutum ya zo da mummunan aiki to sakamakon ta mummuna. To amma muna fatan dai muna cikin wancan ayan faɗin faman afa wa aslaha, wanda ya yafi ya gyara. To Allah ka sa mu cikin wanda suka yafe kuma suka gyara ɗin. Kuma Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya.
Maganan malam
Na'am.
Maganan malam Ɗahir da ya faɗa, ko ni ma na shanawa, ni ma akan wannan maganan malam ni ma na yafe masa.
Na'am.
Da ya ce mini ƴan suka Yahudawa suka doki kwangila na, ni zindiki ko menene?
To. Eh, ya faɗa maka ya ma ƙazafi. Ka san akwai wanda zaka iya yafe, akwai wanda baka saka yafe ba.
Eh, ya faɗa. Eh to, amma ni da gaskiya na yafe wa.
Misali yanzu, ni wanda ya mun na yafe.
Eh. Eh.
Amma ka san cewa ni fa mu mahaifinmu ya haife mu sama da kusan mutum 50 muke.
Eh.
To ya zo ya ci mutuncinsa baya nan.
Haka ne. A wannan
Idan ni na yafe nawa, sauran ƴan uwa kowa ya yafe fa.
shi mamacin ma ai ba shi nan balle ya yafe.
Ban isa ba fa.
Shi maulanmu.
To kaga ko abin da dole ya an yi hisabi.
Haka ne.
Sai da in a lahiran mutum ya ga da wannan ya ce ya yafe.
Amma a yanzu akwai wanda in na ce na yafe ma ni ne na faɗa. Sai da misali yanzu ni kaɗai ne muke tattaunawa da shi a gidanmu. Akwai wanda sun girme shi, ba abokan maganansa ba ne, ba sa'o'insa ba ne, ba zai magana su amsa ba.
Mm. Mm. Mm.
Sun girme shi, ba za su zo na yi magana su amsa ba. Saka to ni ya zo ya yi magana, na yi magana a ilmance, ya zo ya saka baki. Amma kuma sai bai tsaya iya kaina ba, sai ya tafi kan cin mutunci ma iya ma uba ga wa'innan ya'ya sama da mutum 50, ai sama da mutum 40 zuwa 50.
Mm.
Tunda ni kaga in ka zo kirge a gida sai ka ƙirga 20 ka wuce baka ji sunana ba. Sai ka je 30 to ka fara jin sunana. Amma a hakan bai ga wannan ba.
Magana kawai.
To ni yanzu ko na ce na yafe mai, idan yafe mai iya ni zagi na ɗi.
Kawai.
Amma na sauran in na faɗa kama na yi azarbaɓi.
Mm. Ah, ko
Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ya yafe mana. Allah ya yafe mana.
ɗayar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode.
Amin ya Allah.
Ko shi ban ɗaire na kai.
Sauka.
Shi ban ɗaire, Allah ya saka, Allah ya saka da kai.
Eh to bismillah, bismillah. Ah, bismillah, kama mun baka minti ɗaya.
Minti ɗaya, sarki zaki, salamu alaikum da farko.
Eh, kai magana, ku yi haƙuri, kowa minti ɗaya. Kai magana ka kare, Malam Ibrahim kai magana ka. Yanzu kai Malam Abubakar kana da minti ɗaya.
Minti ɗaya zaki, in dai ba gaisa kawai da bai sauka ba.
Eh, ka san lokaci ya kuma ku tausaya mai lokacin fita na.
Eh,
Shi sa bismillah, bismillah, yi magana.
da farko dai Ubangiji Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna ce mu. Na'am. Na farko ina so ɗan yi magana ɗaya ko biyu, sarki zaki, in ka bani dama.
Bismillah. No, bismillah, bismillah. Kana da dama.
Yawwa da Allah, yawwa na'am. Kaga duk a maganar da ake ta magana sarki za Dr. Idris ba makin manzon Allah ba ne. To kaga wannan a fahimta su ce akan abubuwan da yake faɗa, amma mu mun san masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ba zan manta ba, jiya ina ɗan yin scrolling na ci karo da wani bidiyon sa, wani yaro yake tambayar mahaifinsa wai me isa Dr.
Mm. Mm.
Idris yake yawan sa fararen kaya. Dukkanin mu nan ba a taɓa ganin malam in ba da farin kaya ba. Wallahi buɗe bakin malam Idris kawai sai ya ce saboda manzon Allah ya fi son fararen kaya su yake sawa. Kuma hadisi ne guda na manzon Allah da ya zo akan fararen kaya, kuma manzon Allah fararen kaya yake sawa. To Dr.
Okay, cikin video Idris ma shi yayi wannan magana.
Sarki Zaki, mutumin da daidai da a launin kaya ya zaɓi ya sa irin na
Mm.
Sarki,
manzon, sannan kuma a zo a ba kai ma ka
sarki, shi mai wannan magana ina so na ɗan yi tambaya.
Wala ya zan yi.
A'a, to ai kuma kar yayi magana a gaba na ya tafi.
wallahi Dr.
A tsaya sarki, zan yi tambaya. Ai kar yayi magana a gaba na.
Ah, ah, in ji malam wai a baka dama amma ka tsaya, wai zai shigo cikin magananka, wai mu baka dama sosai amma zai shigo cikin magananka.
A launin kaya. Ok, to yawwa, to ai ni ma haka nake so don ina da maganganu.
A ba daidai ba ya haƙuri, bari malam ya shigo cikin magananka, wai zai shigo.
Sarki zaki, mun bari fagen nasi ne sun yi sukuwa yanda suke so.
Eh.
Muna ƙasa zuciyarmu kamar za ta fashe muna jin.
A ka ta fashe, ka ta fashe, riƙe ta, riƙe ta.
Kuma yaushe za ka ba mu lokaci?
Eh, a taziya ne, bari na nemo wani malamin ku da in ya so shi ba zai ba da taziya.
Ubangiji Allah ya ji kan dakta, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa
Insha Allah, to amin, insha Allah.
Amma ya tsaya zan yi tambaya sarki. Ya tsaya to zan yi tambaya.
ce amin.
Ya kuri, to tsaya.
Gidan nan su ce amin.
To tsaya, bari malam ya shigo.
Yawwa, to bari mu ci gaba.
Ah, bismillah malam.
Eh, abin da yasa na ce zan yi tambaya,
Eh.
shi ya sauke mu a maudu'in da muke gaba ɗaya.
Okay.
Gaskiya. Kuma ban yi tsammanin zai yi irin wannan rashin adalcin ba.
Okay. Me yasa ya sauke mu?
Na farko tun da na fara maganan nan a nan na kira shi na tun da na fara magana a nan na ce Idris Abdulaziz makiyin annabi.
Oho, inda ya sauke mu kenan. Okay, na'am, na'am. Na'am.
Eh, ina son ya yi magana ya amsa wannan magana.
Bawan Allah.
Wannan lafazin ba, amma maganganun su nuna haka baka faɗa da wannan lafazin ba, gaskiya ne.
Eh.
A tsaya, nunawa daban, amma na faɗa tukunna, in ban faɗa ba tukunna farko kenan.
Eh. Eh, wa baka faɗa da wannan lafazi ba.
A'a, to ai ko da wata lafazi ne dai ban dai ce dai makiyin, ban kama sunansa na ce Idris Abdulaziz makiyin manzo Allah ba ne. Na farko kenan. Na biyu, na biyu batun cewa yana sa fararen kaya
Mm. Mm. Mm.
kuma wannan shine hujjan cewa masoyin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada muna wasa fa da musulunci, musulunci ba wasa ba ne. Kaga irin wannan Irin mutum, idan mutum ya yi wannan abin sai a ce bai san addini ba, kuma sai ya ji ransa ya ɓaci. Sai mutum ya ji ransa ya ɓaci. Ma'aiki alaihi salatu wasalam bai taɓa sa jallabiya ba, balle wannan hulan da yake sakawa ya manna ta a kayan. Ma'aiki bai sa su.
Fari aka yi ba maganar jallabiya ba, launin kayan.
A'a, tsaya tukunna, tsaya tukunna. A'a, tsaya tukunna. Eh to amma ya kamata ka fahimce ni, amma dai shin ya sa jallabiya da wannan dambaran hulan? Ai kai ka kawo karatun ba ni na kawo ba, shi yasa nace zan tambaye ka.
Shai in ji mara ɗayar waku ya kuri yana so ya shigo cikin wannan magana gaskiya.
Sarki.
Sarki zaki mutum.
Eh.
Tun da dakta ya kalmar shahada kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin. Don haka sako da nake isar ma wannan yaro, dan yaro ne, idan ya yadda mu zo mu yi mubahala da shi, ba ya je gefe ringa rantsuwa yana rantsuwa cewa ya rantse da Allah ƙarya ba ne. Ni ina da mata da 'ya'ya, sharaɗin mubahala kenan. Ya zo da matansa da 'ya'yansa ya sa mau'idi mu inda za mu haɗu da lokaci, ya zo mu yi mubahala. Mu ni zan yi rantsuwa cewa dakta ya cika da kalmar shahada, shi kuma ya rantse bai cika da kalmar shahada. Da haka kada a biye masa haukan da yake yi, jahilin yaro ba ƙauye wawa, kada a biye masa. In ya sake maganan kawai a ce masa ni na kira shi mubahala, ya zo mu yi mubahala da shi, kada wani ya sake kula shi. A ƙarshe muna jajanta ma 'yan uwa, wannan jaje ne tsakani da Allah. A yanda mutane suke karsashi ba haka ya kamata mu yi ba. Mutuwa ne, jimami muke ciki, muna cikin jimamin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alqa'il walau tara iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Alhamdulillah wa kafa billahi shahida. Yan uwa, walau tare izu zalimun nama. Alhamdulillah wa kafa billahi shahida. Yan uwa, walau tare izu zalimun na ma za ka gani. Allah ya na ma za ka gani, amma ba za ka gani ba. Walau tare izu zalimuna, ina ma za ka ga lokacin da azzalimai fi gamaratil mauti suna cikin magagen mutuwa, ina ma za ka gani. Wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, mala'iku suna yi masa sawa, sun danke shi, ka cire ranka da kanka. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za ka ga bala'i da azaba ta wulakanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. A ba dogon karatu ba ne, ba dogon karatu ba ne. Shi wannan ya nemi mubahala, Sayyidi Abul Fatai ya zo su yi mubahala. To ni na ci albasa a bakin Sayyidi Abul Fatai Sani da ni, ba sai mun zo mun zauna ga mubahala ɗin. In ka haifo ka fito ka yi, kuma duk almajiran ɗan tanshi Idris Abdulaziz su fito su danna tu ga mubahalan yadda yake. Bari in sa muku sai in ɗaura muku shi aka.
Muƙaddara yau kai ne ka mutu ka koma ga Allah. A wani masauki kake so Allah ya sauke ka?
In ka zaɓi masaukin da Allah ya sauke iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka rubuta ɗaya. In kuma ka zaɓi masaukin da Allah ya sauke wannan bawan Allah a yanzu haka, to ka rubuta biyu. Allah ka shaida, ni na zaɓi ɗaya, wato masaukin da ka sauke iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk inda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suke, Allah ni ma in na koma ga Allah ka sauke ni a wurin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hassan Faida.
To, ga mubahala mafi sauƙi, ga mubahala mafi sauƙi. Idan ka isa ka haifu, ni da kuma Sayyidi Abul Fatai Sani mun zabi na ɗaya. Idan mun mutu, Allah ya sauke mu a masaukin da ya sauke iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma da mabiyan Dutsen Tanshi, ku fito ku yi gaya wa duniya Allah ya sauke ku a masaukin da ya sauke malaminku Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Allah ya sauke ku a masaukinsa. Allah ya hana ku sauka a masaukin iyayen manzon Allah. Sannan kuma Allah ya hana shi taimakon manzon Allah a lahira, yadda ya ce bayya son taimakon manzon Allah a nan duniya. Kai kuma yadda malaminka ya rayu ya ce bayya son taimakon manzon Allah a nan duniya, in kun je lahira ma ba kwa so taimakonsa. Sannan kuma na uku, Allah ya sauke ku a masaukin masoyinku Yazidu. Ya ce Yazidu yana son Yazidu, ya ce yana son Yazidu. To saboda haka Allah ya sauke shi a masaukin Yazidu. Dan manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so fi duniya wal akhirati. To saboda haka Dutsen Tanshi ya ce yana son Yazidu. To saboda haka Allah ya sauke shi, kai ma Allah ya sauke ka a masaukin Yazidu. Kawai wannan shine mubahalanmu. Kuma duk ɗan uwan da yana tare da mu ya danna ɗaya ya ce amin. Allah ya sauke mu a masaukin iyayen manzon Allah in mun mutu. Allah ya haɗa mu da taimakon manzon Allah duniya da lahira. Allah ya raba mu da masaukin Yazidu a lahira duk inda yake. Saboda haka in ka amince da wannan, kai masoyin manzon Allah ne, ka danna ɗaya ka ce amin. Shi kuma almajirin Dutsen Tanshi idan ya haifu ya ce ya danna guda ɗaya, Allah ya sauke shi a masaukin Idris Abdul Aziz, kuma Allah ya hana shi taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya sauke su a masaukin da Allah ya sauke Yazidu ɗan Mu'awiya wanda ya kashe Sayyidina Husaini, ya ce yana son sa, to Allah ya hada su a can. Saboda haka duk masoyin manzon Allah ya danna ɗaya ya ce amin. Shi kuma idan ya haifu ya fito ga mubahala, ga mubahala mafi sauƙi, ba sai an je an tsaya, kawai wannan mu ya ishe mu. Ka fito ka ce Allah ya hada ka da shi, ka danna biyu, ka danna biyu ka ce amin, kawai mu shi kenan. Ka danna biyu ka ce idan ka mutu Allah ya sauke ka a masaukin Idris Abdul Aziz a yanzu inda yake, Allah ya sauke ka a can. Kuma Allah ya hana ku taimakon manzon Allah, kuma Allah ya hada ku da, kuma Allah ya hada ku da Yazidu ɗan Muawiya makashin Sayyidina Husaini, tunda ya ce yana son sa, to almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Saboda haka Allah ya hada su a can. Wannan shine kadai mubahala mafi sauƙi. Ni kuma na ci albasa da bakin Sheikh Abul Fatahi Sani wanda kace ka gayyace shi ku zo ku yi mubahala, ni na karɓi mubahala. Ka fahimta ko? Ni na karɓi mubahala. Saboda haka na ci masa albasa a baki, saboda na sani zuciya na da irin nasa guda ɗaya ne, matafiyar mu ɗaya ne. Saboda haka ni da Abul Fatahi Sani da kace ku zo ku yi mubahala, to mu mun yadda Allah ya sauke mu a masaukin da Allah ya sauke iyayen manzon Allah a lahira.
Kai kuma ka fito ka ce Allah ya sauke ka a masaukin da Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi da ya mutu, Allah ya sauke shi. Kuma Allah kar ya haɗa su a masauki ɗaya da iyayen manzon Allah. Sannan kuma Allah ya hana shi taimakon manzon Allah. Allah ya hana shi taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya hada shi da masoyinsa Yazidu a lahira. A yanzu Allah ya hada su a guri ɗaya, a ɗaki ɗaya, a gu ɗaya. Saboda haka muna so idan akwai almajirin Idris Abdul Aziz da ya haifu, ya danna biyu ya ce amin. Allah ya sauke shi a masaukin da Allah ya sauke Idris Abdul Aziz. Kuma Allah ya hana su taimakon manzon Allah. Jama'a, kar in dame ku da surutu. Abin da nake cewa, mu ba balidai ba ne, mun san me muke yi. Saboda haka in ka ce ba ka son taimakon manzon Allah cikin abin da Allah shi kaɗai yake yi, in za ka faɗi ba za ka ce Muhammadu Rasulullahi ba, in ka shiga bala'i ba za to duk duniya ba bala'in da ya kai tashin alkiyama, ba bala'in da ya kai tashin alkiyama, ba masifan da ta kai tashin alkiyama. Sannan kuma duk abin da ya zama haramun ne a duniya, a lahira ma haramun ne. To abin da yake haramun ne, ya za a yi mu zo gaban Allah? Allah gashi yana zaune, kuma an shiga masifan da ba a taba shiga irin ta ba, kuma a ce ba mu je wajen Allah ba, wajen manzon Allah muka tafi. Ba kafin mu je wajen annabi ma, duk annabawan nan dukkan su sai da muka je gurin su. Ya Adamu, muna neman taimakon ka. Allah ya yi fushin da bai taba irinsa ba. Saboda haka, fashfa alana inda ka nemi mana ceto a wajen Ubangijinka. Sai ce shi ma nafsi nafsi, taimakon sa muka je muka yi. Saboda haka kuma duk musulman duniyan abin da ake cewa ba Adamu ne zai yi ba, Annabi Ibrahim ne zai yi ba. Karshe ma Adamu ya ce ni ba zan iya yi ba, ku je wajen Nuhu, shi yake shiryar da mu, ku je wajen Nuhu. Nuhu ya ce mu je wajen Ibrahimu, kuma ga Allah yana zaune, kuma duk gurin da muka je taimako muka je nema. Kuma muna zuwa wajen manzon Allah ya Rasulullahi, ya Habiballahi, me kuke so? Ceto. Taimakon sa muka nema. Kuma duk musulman duniya kaf kaf gaba ɗaya mu da muka taru muka je wajen Annabi Adamu, Ibrahim, Musa, Isa, har muka zo kan Sayyidul Wujudi. Mun san Allah ne mai yi, cewa muke yi ya zama mana sani wajen Allah. Kuma shi manzon Allah da ya tashi gaban Allah ya je ya yi sujjada, ya yi godiyan da bai taba yi ba. Allah ya ce masa irfa rasa ka salƙo'uta. Wai daga baya sai zai ce a ai an san cewa akwai taimako, ai akwai ceto manzala, shi ma yana so. A'a, me ma'anar ceton? Ai taimakon ne. Kuma ga sahabbai su Khalid bin Walid suna ciki, an je yaki, masifa yayi masifa, suna cewa ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, ya Muhammadahu, suna neman taimakon manzon Allah. Wai in an nemi taimakon, an san cewa wannan sani ne ake nema, alfarma ake nema, saboda an san manzon Allah yana da isa a wajen manzon Allah. To gashi nan dai a taƙaice, gashi nan almajiran nashi gashi sun fara shiga suna zagi, amma ba wanda ya danna tu. Idan kun haifu ku danna tu, ku ce Allah ya sa ku inda Idris yanzu yake gurin. Mu kuma Allah ya sa mu in mun mutu, idan mun je Allah ya sa mu inda iyayen manzon Allah suke. Kuma Allah ya hada mu da taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya raba mu da Yazidu dan Muawiya. Duk masoyi ya danna wani ya ce amin. Su kuma idan sun isa almajiran Dutsen Tanshi su danna tu, ma'anan tu ka ce kan ka danna tu ka ce amin. In ma'ananta shine Allah ya haɗa ka da inda Idris Abdul Aziz yake a yanzu a lahira. Sannan Allah ya hana ku taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya haɗa ku da masoyinku Yazidu dan Muawiya. Wannan shine kadai. Haza firaku bainana wa bainakum. Saboda haka idan kun isa gashi nan a fito mana. Har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya da ya danna tu. Har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya da ya danna biyu. To kun ce yayi kalmar shahada. Kun ce Kun ce yayi kalmar shahada. Ka danna tu mana abokina, tunda kai almajirin Dutsen Tanshi ne. Ka danna tu. Saboda haka da Allah wannan zai zama addini. Bari ku ji wani sinanne la'ananne, shi Idris Abdulaziz yana zaune a gefensa. Ku ji abin da ya faɗa ya gaya wa manzon Allah. Ku ji abin da ya gaya wa manzon Allah.
Wani amfani. In annabi yana da bukatu bai iya biya wa kansa. In yana da buƙata bai iya biya wa kansa. Ya za mu ce ya biya tamu? Bukatunmu annabi bai mallaki biyan su ba. Wannan karatun duk wanda ya ban mu muka kwana don muna kansa, Allah kar ka bar shi ya kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi. Ba dan kafa hujja ba. Wayannan kalamu ba za mu sa su ba. Wallahi alazim. Wannan fa shugaban halitta, ko babanka ya kamata ya kai irin wannan tarsisi. Wannan fa kalma ce fa shugaba ake gawa Muhammadu Rasulullahi fa manzon Allah ake wannan fa. Wanda Allah ya ce fa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda Rasulullahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Ya za a yi wannan mutum ya fita kalmar shahada wanda ya zo ya koyar da wannan ta'addancin, wannan cin mutuncin ga janibin manzon Allah? Sahabban manzon Allah fa ba sa ɗaga kai a gaban manzon Allah. Dukkansu kamar wani sun ne a kansu. Wani sahabi yana cewa na zauna da sarkin Kaisara, na zauna da sarkin Paris, ya ce ban taba ganin mutanen da suna girmama manzon Allah kamar yadda ban taba gani wasu mutane da suna girmama shugabansu kamar yadda sahabban manzon Allah suna girmama manzon Allah. Ba sahabi guda ɗaya da a duniya taba cewa baya neman, baya son taimakon manzon Allah. Babu shi. Babu shi. Babu shi. Saboda haka in ka tabbatar ya furta kalmar la ilaha illallah, to ka ce Allah ya hada ku da shi a lahira. Ka faɗa. Ya ce iyayen manzon Allah suna wuta. Ya ce Yazidu masoyinsa ne. To saboda haka mun yi gashi na ga mubahala mafi sauƙi. Allah ya hada shi da masoyinsa Yazidu. Allah ya hana shi taimakon manzon Allah. Sannan kuma Allah ya hana shi shigar da shi inda iyayen manzon Allah suke. Mu dai a yakinin mu mun tabbatar iyayen manzon Allah ba wai 'yan aljanna su ne suke raba aljanna. Sayyidina Abdullahi da Nana Amina duk inda suke a lahira Allah ka samu can. Allah duk inda Yazidu yake ba ma bukatan wajen. Allah muna neman taimakon manzon Allah duniya da lahira. Gashi nan fa abin mamaki har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya da ya danna tu. Kai ka san malamin ka bai fita la ilaha illallah, la ilaha, ka san malamin ka bai fita la ilaha illallah. Da ka san tabbatar malamin ka ya furta la ilaha illallah, zaka ce Allah ya hada ku da shi a lahira a gu ɗaya, a masuguni guda ɗaya, a makwanci guda ɗaya, a palace guda ɗaya. Kuma Allah ya hana ku taimakonsa a lahira. Kuma Allah ya hada ku da masoyinku Yazidu a lahira. Wannan abu mai sauƙi. Saboda haka bari ku ji daga bakin ɗan izala. Manzon Allah ladabi ake yi masa, ladabi ake yi masa, ladabi ne. Kana kwabce ladabi, la ilaha illa huwa, kowaye babanka ka tafi. Shi yasa Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Sun riga sun fita kalman kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncin su, sun fita tuntuni daga musuluncin. Shi yasa manzon Allah ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu sawa anir rami'a summa la yauduna, ba sa dawowa, suna fita daga musulunci. Wanda manzon Allah yake cewa ba. Kuma manzon Allah a ina ya faɗa? A hadisin Zulhuwaisara. Zulhuwaisara me yayi wa manzon Allah? Rashin ladabi yayi wa manzon Allah. Ya ce wa manzon Allah i'dil. Manzon Allah ya ce masa man ya'dilu idza lam a'dil, waye zai yi adalci ni annabi Muhammadu in ban yi adalci ba?
Waye zai yi adalci? Ni ban yi ba. Sai na Umaru ya tashi ya zare takobi ya ce a azinni an adriba unukahu, kayi min izini in ɗebe kansa. Manzo Allah ya ce masa da'ahu fa inna lahu ashabu, ka rabu da shi, akwai abokanansa da za su zo a ƙarshen duniya irin su Dr. Jaki, irin su Idris Dutsen Tanshi, irin yanzu wannan sinanne da suke zaune da shi Dutsen Tanshi ɗin. Cewa manzo Allah bai mallaki biya musu. Inna lillahi. Kafiri fasi, Allah ya sine uwar da ta haife ka wannan. To me a wannan ne fa manzala ya gaya mana cewa fa inna lahu ashabun. Me sufofin wayannan mutanen? Ya hakiru ahadukum salatahum ma salatihim. Mutum zai raina sallar su idan ya ga yana sallah, azumin su idan ka ga suna yi zaka raina azumin ku. In sai karanta Qur'ani zaka karanta, zaka raina karatun Qur'anin ka da na malamin ka da babanka da iyayenka da kakanninka da malamin anguwanku. Ma'ana sun fi kowa iya sallah, sun fi kowa iya azumi, sun fi kowa iya karatun Alkur'ani. Amma manzo Allah ya ce yamruquna min addini, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita daga baka. Sun la yaquduna. Wannan shine ku fahimta, in sun fita ba za su dawo musuluncin ba. Yaqra'una alqur'ana la yujawizu imanihim taraqihim, imanin su bai wuce makogoro. Manzo ce la in adraktum faqtulum, in kuka ku kashe su. La in inda ni na riske su, manzo ce la aqtulannahum qatla adin, zan yi musu kisan adawa. Manzo ce kashe su zan yi, inji manzo. Kafirai ne su, sun fi ma kowa iya sallah, sun fi ma kowa iya azumi, sun fi kowa iya karatu. Imam Bukhari ya ce malamin nasu shi Zulhuwaisar mai dogon gemu ne, mai dangalallen wando. Me kake so a gaya maka? Ya za a yi wayan su so manzo Allah? Manzo Allah bayan ya gaya mana cewa su makiyinsa ne. Kuma wannan fa dalilin da wannan wakiyan ya faru, rashin kunya yayi wa manzon Allah. Jiya mun karanta ko shekaran jiya mun karanta ba a sallatar makiyin manzon Allah. Mun kawo shi Abdullahi ɗan Salula ba kafiri ba ne, musulmi ne, hatta ma filin yaki aka je da shi. Amma ya ce la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Aka sine masa. Karshe manzon Allah ya yi masa sallah, ya ba shi rigansa, ya aka yi lakafani da shi, ya raka shi kabarinsa, ya yi masa addu'a. Duk Allah ya ce ban karɓa. Ya radu my brother. Duk wanda bai bi manzon Allah, billahi la ilaha illa huwa, wai tauhidi. Yo, ai kai aikin banza, ai aikin banza. Tauhidi, ai in ka cire manzon Allah a tauhidi to shikenan tauhidi ya rubuta. Idan ya haka har ka mutu, ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullahi. Ka ce an ɗauki hakkin Allah an ba manzon Allah, saboda haka bai kamata a ce Muhammadu rasulullahi. Kawai in ka ce la ilaha illallah ka shiga musulunci, ka faɗi haka mana. Manzo Allah ya ce buniya islam ala khamsin. Kaji ya Dr. Jaki baka ce shida ba. Buniya islam ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah guda ɗaya, wa anna Muhammadur rasulullahi kace guda biyu, sallah, azumi, zakka, hajji kace shida ne. Amma manzo Allah ya ce biyar, ya ce to ya aka yi ya zama biyar? Sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya. Sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya, sannan tukunnan musuluncin abuna zai zama hamsu ɗin. Zai zama hamsu ɗin sai yanzu biyar ɗin. Kaga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah guda ɗaya, wai kami sallah biyu, wai tayi zakka uku, wa samu Ramadan huɗu, wa hajji ba da guda biyu. Amma in ka yi ɗaya ɗaya, kuma ku da kuka ce ba a so a ɗauki hakkin Allah a baiwa wani, shine tauhidi. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'ini. To yanzu gashi nan a shahada ɗin a gu ɗaya suke, kuma a haka ka zo ka tarar, kuma a haka ka bari ka tafi. To ina tauhidi da Allah? Kuma in ka ce za ka raba wannan, har yanzu za ka a Qur'ani akwai ayoyi da yawa sai ka goge su. Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu.
Allah yadda kuka ce shi ma ba za a haɗa a ɗauki hakkin Allah a ba wani ba. To gashi nan Allah ya ce wallahu wa rasuluhu biyu ne. Duk larabcinka ba dan Allah ne ya faɗi wannan magana ba, sai an mai da shi a hakku an yurduhuma. Amma da Allah ya zo sai ya yi kulin kulin kubura ya game su a gu ɗaya, ya ce a hakku an yurduhu, a hakku an yurduhu, haka Allah ya ce. Haka ka zo ka tarar. In za a kira sallah sai an sa sunansa. Me yasa baka ce shirka ba? In za a yi ikama a masallaci za a kira sunansa, kuma Allah ya ce wa innal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad, amma ahadin banda Annabi Muhammadu, sai ko a ina a cikin bauta sai an sa sunansa. To ya tauhidin naka yake? To saboda haka uwa musulmi, gashi nan dai kaka sara kaka, har yanzu ba wanda ya danna biyu. Eh? Eh? Gashi har yanzu ga mubahala mafi sauƙi, amma wallahi tallahi gashi har yanzu ba wanda ya danna biyu. Daga nan ka san karya kake yi. Ka san Ibnu ɗan tanshi bai furta kalmar la ilaha illallah. Inda ya furta kalmar la ilaha illallah, ka fito ka danna biyu ka ce Allah ya hada ka da shi duk inda yake. Allah ya hada ka da shi duk inda yake. Yanzu da ya mutu yana neman sati, to Allah ya hada ka da shi a duk inda yake. Allah ya raba ka da iyayen manzon Allah duk inda suke. Allah ya hada ku da masoyinku Yazidu duk inda yake. Allah ya hana ku taimakon manzon Allah duniya da lahira. Ka danna biyu. Ka danna biyu. Idan ka haihu ka danna biyu. Gashi kuma mu na danna ɗaya, na ce Allah ya haɗa ni da iyayen manzon Allah duk inda suke a lahira. Allah ya haɗa ni da taimakon manzon Allah duniya da lahira. Allah ya raba ni da Yazidu duk inda yake a lahira. Saboda haka malam, kai ka san billahi la ilaha illa huwa malamin ka bai mutu kan tafarkin musulunci ba. Wala qad qalu kalimatal kufri, sun riga sun furta kalman kafirci. Wa kafaru ba da islamihim, sun riga sun kafirta bayan musuluncin su. Tantini sun yi sallama da musulunci. Duk mutumin da ya taba mutuncin manzon Allah, ijma'in malaman duk duniya ne. Ijma'in malaman duk duniya ne. Billahi la ilaha illa huwa kashe shi za a yi. Subhanakallahumma wa bihamdi nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad.